يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah, walhamdulillah, wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu sauraronmu da bibiyarmu ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV, ina mana sallamar musulunci da ta gabata, kuma ina fatan Allah ya datar da mu ya zuwa ga abubuwan da yake so kuma ya yarda da su. Lallai cikin jerin darussanmu da muka yi na baya, mun yi darussa da dama kan haƙoƙin Allah, sa'an nan muka fara darussa kan haƙoƙin halitta sashi akan sashi. A wannan darasin namu, darasi na ƙarshe wadda za mu ambaci gaba ta ƙarshe bayan wadda ya gabata na wato haƙoƙin miji akan matarsa da haƙoƙin mata akan mijinta, wadda muka ce duk wadda zai shiga wannan mu'amalar a babin mu'amala na aure, to dole ya san haƙoƙin matarsa don ya iya saukewa, ita ma ta san haƙoƙin mijinta don ta iya saukewa. Haka kuma muka ce mu'amalar kasuwanci ita ma in mutum zai yi ta dole ya san hukunce-hukuncen Allah da abubuwan da suka halalta a kasuwanci da abubuwan da suka haramta a kasuwanci don ya yi su ta fiskar da Allah yake so a yi, ya nisanci kuma abubuwan da Allah yake neman a nisanta. To dai a wannan darasin namu na ƙarshe za mu ambaci haƙoƙin iyaye akan 'ya'yansu da haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu. Muna fatan Allah ya sa albarka cikin karatunmu kuma ya mana jagora. Lallai yana daga cikin manya-manyan haƙoƙi masu girma haƙƙin iyaye, wanda Ubangiji ya yi umarni da a ba wa iyaye haƙƙinsu cikin ayoyi da yawa, kuma ya gwama ambaton haƙƙin iyaye ɗin da haƙƙinsa. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani Allah zai yi maganin haƙƙinsa, wadda shi ne a bauta masa, kada a haɗa shi da kowa. Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi, su yi tauhidi, kar su yi shirka, su bauta wa Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da kowa. To wannan haƙƙi na Allah ɗin a wurare da yawa in Allah ya ambato shi sai kuma ya gwama haƙƙin iyaye, uwa da uba, tare da haƙƙin nasa. Wannan kuma yana kasancewa ne saboda Allah ya nuna mana girman haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu, da kuma cewa bayan bawa ya ba da haƙƙin Allah, ana neman ya ba da haƙƙin iyayensa. Kaɗan daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci haƙƙin iyaye kuma ya gwama haƙƙin nasu da haƙƙinsa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. A cikin suratul Nisa Allah yana cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. A cikin suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A cikin suratul Isra Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haka a cikin suratul Luqman, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci haƙƙinsa a ƙissar wato annabi Luqman lokacin da yake wasiya wa ɗansa, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi, kaga ya hana shi shirka, inna shirka la zulmun azim. Shi annabi ko shi Luqman bayan yayi wasiya wa ɗansa cewa kada ya shirka, ya gaya masa kuma hatsarin shirka, ya ce zalunci ne mai girma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya ci gaba da ambato mana wasiyar da annabi Luqman din, afwan, wasiyar da Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa na cewa ya tsayar da sallah, ya bunayya aqimis salata wa amr bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika lamin azmi al umur wala tusair khaddaka lin nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al aswati la sautul hamir. Kafin Allah ya ci gaba da ambato cikon wasiyan da wa'azuzzuka da nasihu da shi wannan bawan Allah mai hikima yayi wa ɗansa, sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ambata mana wasiyyan da uban yayi wa ɗansa cewa kada ya yi shirka yayi tauhidi, sai Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka, an ishkur li wa liwalidayka. Kaga bayan wato nan abu biyu, bayan an ambaci wasiyar cewa kar a yi shirka, sai Allah kuma ya ambaci haƙƙin iyaye. Sa'an nan a cikin ambaton haƙƙin sai ya ce anishkurli, kuma ka gode min, wali walidayka, ka gode wa iyayenka, ilayyal masir. A taƙaice nan ma dai Allah subhanahu wata'ala ya gwama haƙƙin iyaye din. A wani gu Allah yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi husna wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa habluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah subhanahu wa ta'ala a wurare da yawa kamar yadda na ambata ya gwama haƙƙin iyaye da haƙƙinsa don ya nuna mana girman haƙƙinsa. Sa'an nan kuma ya ma gaya mana sababin da ya sa iyaye suke da girman haƙƙi akan mutum. Maluma suna cewa mafi girman ni'ima da aka yi wa mutum shine ni'iman samar da shi, wadda Allah ne kuma ya maka wannan ni'imar. Allah shi ya samar da kai, da babu kai ya samar da kai. To sai kuma ya sa samuwan naka ya zama ta sababin haɗuwan waɗannan mutane guda biyu, mahaifinka da mahaifiyarka. Wato iyaye sun zama sababin samuwar wannan ni'imar kenan, wadda inda ba a samu haɗuwan nasu ba, da ba a samu zuwan naka ba. Shi yasa tunda mai babbar ni'imar samarwa shine Allah subhanahu wataala, shine mai haƙƙin farko. Sai kuma wadda suka zama sababin samun wannan ni'imar su ne iyaye, su kuma sai suka zama kenan masu haƙƙi na biyu. Shi yasa Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yana cewa a littafinsa Nurul Basairi wal Albab fil ibadati wal mu'amalati wal huquqi wal adab, yana faɗa: فصل في حق الوالدين. ومن آكد الحقوق الخاصة حق الوالدين الذي أمر الله به في عدة آيات وقارن حقهما بحقه ونبه على السبب في ذلك. ميسا الله يقام حق إياye ɗin da haƙƙinsa? Ya faɗi sababin da ya sa ya gwama. Ya ce ana neman ɗaya rinka wannan addu'an wa iyayensa, yana cewa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ka ji tausayin mahaifina da mahaifiyata kamar yadda suka yi renona ina ƙarami. Kenan sababin da ya sa aka ce ka ba su haƙƙi kuma haƙƙinsu ya zama bayan haƙƙin Allah shine saboda su ne suka yi renonka kana ƙarami har ka girma. Kafin nan mahaifiya ita ta yi renonka a ciki, rabbauka saghiran a nan duniya, haka kuma mahaifiya ita ta ɗauki wannan ciki ɗin, haka shi kuma mahaifi shi ya ɗauki ɗawainiyan bukatunta da damuwa da ita da shiga damuwa da damuwanta lokacin da take da cikinka da sauransu. Shi yasa malam yake cewa fa hadhihi tarbiya kama rabbayani saghira, kamar da suka rene na ƙarami, allati ukhtusa biha al-abawani, wadda iyayenka su biyu su suka keɓanta da ita, matsayinta mai girma ne, rutbatuha azimatun. Saboda me? Na farko, iyaye guda biyu, mahaifi da mahaifiya, su ne saboda haɗuwansu da aurensu suka zama sababin samuwanka. Fawujuduka atharun bi sababihi ma, samuwanka wato ya abin ne saboda haɗuwansu ɗin, wato ka samu ne, ka zo duniya ne saboda aurensu. Wal wujudu, shi kuma samuwa, aslun ni'ami wa asasuha, shine tushen ni'ima. Domin duk wata ni'imar da ka samu a duniya, inda Allah bai halicce ka ba, kaga da baka same ta ba. Kenan ni'imar wujud ita ce mafi girman ni'ima wadda Allah shi ya maka ita. To su kuma sai suka zama sababin wannan ni'ima din. Sa'an nan na biyu, sun hamalat kal ummu fi batniha muddatal haml. Uwa ita ta ɗauki mutum a cikin me? A cikin cikinta, cikin mahaifanta. Wa wada'atka kurhan, ta haife ka Tana cikin wahalhalu, wasu hali da take samun kanta na da wani yanayi da take samun kanta na kunci da rauni. Ciki yana sa mata rauni, wa wahanin kurhan wa wahanin ala wahan, rauni kan rauni. Thumma ghazzatka bidarriha, lokacin da ka fara girma, ka fito duniya, sai kuma ta ci gaba da ciyar da kai da shayar da kai da abincinta, wato nononta kenan, nono da ke fitowa daga jikinta. Wa basharat habanatak, kuma ta ci gaba da kula da kai kana yaro. Habana, ta kula da yaro da ake, wa mulahazatak, da duk abin da lura da kai, duk abin da zai amfana da kai ta yi ƙoƙarin samar da shi, duk abin da zai cutar da kai, fitsari ne ya taba jikinka ba ta bari ya jima a jikinka ba saboda zai cutar da kai, bayan gari ne kai da wuri za ta kawar da shi saboda kar zamansa a jikinka ya sa wajen ya yi kuraje da sauransu. Wa izalat al-adrar ank, haka koyaushe tana gusar da duk abin da zai cutar da kai, wa amalil masalih, da duk abin da zai amfana da kai tana yin ƙoƙarin aikata shi. Wa hiya fi dhalika mabsuta, kuma tana wanke maka kashi, tana wanke maka fitsari, kai tumbudi, ta goge, ta yi waye, tana cikin nitsuwa da annashuwa, tana jin daɗin abin da take yi na wannan aiki din, tare da kuma soyayya a cikin zuciyanta, allati la nazira laha illa rahmatullah. Tausayi na Allah ga bayinsa shine wadda tushensa, allati hiya minha, wadda tausayin uwa din yana daga cikin tausayin Allah ga bayinsa. Wa kam asharta lailataha, sau nawa kana hana ta barci da daddare, ka abin inta kowa yana barci, ita kuma tana me, tana hidimanka. Shi yasa iyaye suke da haƙi, kuma haƙƙinsu ya zama bayan haƙƙin Allah. Sai kuma mahaifi, wal abu munzu kunta fi batanil ummi, tun kana cikin mahaifiyarka, wa huwa yujri alayka nafaqat, yana ciyar da mahaifiyar wadda daga abin da ta ci kuma zaka samu. Wa ba'da wad'ik, bayan an haife ka kuma nan ma bai tsaya ba, sai ya ci gaba da kula da kai. Da'afa zalik walam tazal, kai ɗin nan ya kai ɗa baka gushe ba, fi tarbiyatihim albadaniyya wal maliyya, kana cikin kulansu da luransu ta ɓangaren dukiya da kuma ɓangaren jiki. Su ɗauki dukiyansu su kashe don kula da kai, su saya maka tufa, su saya maka duk abin da kake buƙata. Haka kuma ɓangaren wato jiki, duk abin da suka ga zai amfana da kai su maka shi, duk abin da suka ga zai cutar da kai su kawar da shi gare ka. Sa'an nan wal irshad ila masalihik addiniya wa duniyawiyya, maslahohinka na addini da addini da duniya koyaushe suna nusar da kai ya zuwa gare shi. Har ka fara girmama ka zama mai abinan, suna cewa in kai kaza zai cutar da kai, in kai kaza zai amfana da kai, in kai kaza Allah yana so, in kai kaza Allah baya so, don haka kai kaza ka bar kaza. Hatta iktamala aqaluka wa quwwatuk, har hankalinka ya cika, karfinka ya cika. Don haka iyaye ɗin nan, fa wajaba alayka min al-haqqi al-azim lahuma shay'un kathirun min al-qawl al-karim. Shi yasa Allah yake cewa mutum ba zai ce wa iyayensa tir ba, ba zai faɗi wata magana karama wadda za ta cutar da su ba, saboda tir kalma ce mai girma da za ta cutar da iyaye. Mutum ko abokinka ya faɗi kaza ka ce tir, wani a Hausa kalma ce mai girma da za ta cutar da mutum. Wato wala taqul lahumu uffin, kada ka faɗi mafi ƙarancin maganan da za ta cutar da mahaifi ko mahaifiya. Mahaifi ya faɗi kaza ko mahaifiya ta faɗi kaza, sai a samu ɗaya ya yi tsuka, tabba za ta cutar da su. Don haka wajaba alaika min alhaqqi al'azim lahuma shay'un kathirun min alqawli alkarim. Shi yasa aka ce wa qul lahuma qawlan kariman, ka faɗi magana mai karamci. Wal ihsan almali, banda ɓangaren zance na baka, sai kuma kyautatawa na dukiya. Wal khidma albadaniya, da kuma hidima na jiki. Ka ɗebo wa mahaifinka ruwa, ka yi kaza, ka kama hannunsa, ka yi wa hidima na jiki. Wal fi'l, da kuma aiki. Wa du'a lahuma, haka ka musu addu'a suna da rai da kuma bayan mutuwansu. Wa shukru lahuma anishkur li wa liwalidayk, godiya. Wasana alaihima, ka yaba musu, ka ce ai baba kai ne ka min kaza, ka min kaza, ba dan ka ban shawari kaza ba ma da ni ka na faɗa kan abin da nake ga shi na yarda da shi, shi na gamsu da shi, ra'ayina kuma da ban ji daɗin abin da zai faru ba bayan ganin natija. A taƙaice bin shawarinka shi yasa a taƙaice ka yaba musu. Wasana alaihima alama abda ya nahwaka min albirri wa takrim, abin da suka maka na karramawa da kuma kula da kai. Wa qada'i hajatihi ma, sa'annan ka rinka wato biyan bukatun Iyayenka, waddaini alladhi alaihima, in kuma ana bin su bashi nan ma ka biya musu, ahya'an wa amwatan, suna da rai ko suna mace, wa tanfidhi wasiyatihima ba'da mautihima, inda suka zo rasuwa sun ce sun maka wasiya ka zartar da shi, wa ikramu sadiqihima, bayan rasuwansu abokansu da suke zumunci da su ka karrama su, wasilatul rahim allati la rahima laka illa min jihatihima. Haka duk wata dangantakan da ba dan su ba da baka samu wannan dangantakan ba, ko bayan rasuwansu kar ya zama tun da ba sa nan shikenan dangantaka da wannan zumuncin ya yanke. A'a, ka ci gaba da sadar da wannan zumunci din. Wannan kuma ma'anonin duk sun zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, lokacin da wani ya zo yake tambayansa cewa ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin suna da haƙƙi da kuma ci gaba da ba su haƙƙinsu har bayan rasuwansu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, as-salatu alaihima, yi musu addu'a, wal istighfaru lahuma, nema musu gafara, wa infadhu ahdihima, in sun yi wani alƙawari ka zartar, min ba'dihima, wasilatur rahim allati la tusalu illa bihima, dangantakar da in ba sa nan za ta yanke sai ka ci gaba da sadar da ita, wa ikramu sadiqaihima aw sadiqihima, da kuma karrama abokansu. Wannan hadisin Ibnu Majah ya ruwaito shi. To dai waɗancan abubuwan da suka gabata kaɗan ne daga cikin haƙoƙin iyaye, amma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa bil walidaini ihsana, kyautatawa, kyautatawa, bai ce yi kaza da kaza da kaza ya ƙirga maka abubuwa ba, kawai ce kyautatawa. Me ke nufi? Malamai suka ce ababit, abin da wannan ɗin yake nufi kyautatawa da aka nema ka yi shine ma zakarahu Allah fi kitabihi fa innahu amara bil ihsani ilaihima wa dhalika shamil li kulli ihsanin bi jami'i wujuhihi. Duk wani kyautatawa da kowace fiskansa, kyautatawa na zance, kyautatawa na aiki, kyautatawa na jiki, kyautatawa na dukiya, duk dai kyautatawa da dukkan ma'anansa shine haƙƙin iyayen mutum a kansa. Wa dhalika shamilun li kulli ihsanin bi jami'i wujuhihi wa yurja'u fi dhalika ila al-urf. Sai a koma in an ce kyautatawa, me ake nufi da kyautatawa a cikin al'umma? Wannan din shi ake nema kai wa iyayenka wal'ada. Fa kullu ma addahu an-nasu ihsanan, duk abin da mutane suka ɗauke shi kyautatawa ne, fa huwa dakhilun fil ihsani al-ma'mur bihi, ya shiga cikin kyautatawan da Allah yayi umarni mutum yayi wa iyayen mutum yayi wa iyayensa. Muna roƙon Allah ya ji tausayin mu, ya sanya mu cikin bayansa masu kyautatawa iyayensu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayanka masu kyautatawa iyayensu, rayu daga cikinsu da matattu. Ya Allah, ka gafartawa iyayenmu, ya Allah ka rahamshe su, ya Allah ka saka musu kan abin da suka yi ta yi na tarbiyyar mu da wato kula da mu tun muna yara har muka girma, kuma ka haɗa mu da su a gidan aljannan Firdaus tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da salihan bayi. Wannan kenan. Dangane da haƙƙin 'ya'ya kuma akan iyayensu, lallai 'ya'ya suna da haƙƙi nau'i biyu akan iyayensu: abin da zai gyara musu body da abin da zai gyara musu zuciya da tarbiyya. Waɗannan su ne manya-manyan haƙƙoƙi guda biyu da in Allah ya ba wa mutum ɗa, to yana neman ya yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin bodinsa, jikinsa da kuma zuciyarsa da tarbiyya da za a masa. Lil auladi ala walidihim huquq fa innahum amanatun indahum. Yara akan iya a wajen iyayensu amana ne, kuma za a tambayi iyaye akan ƴaƴan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, farrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk mutanen gidanka da ƴaƴanka da matanka za a tambaye ka kansu. Fa alaihim bi sababihim jinsani min alwajibat, jinsi biyu. Jinsin farko, alqiyamu bil ma'unati albadaniyya min nafaqatin wa kiswa. Body ya zama an ciyar da shi, an tufatar da shi, wannan haƙƙin ‘ya'ya ne akan iyayensu. Wa ma yatba'u dhalika fa huwa wajibun la budda minhu ma annahu min afdalil ibadat. Wajibi ne akan mahaifi, tare da kuma cewa mahaifin ana cewa ya san wannan din yana da cikin manya-manyan ibada, ya kyautata niyya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta al-luqma tad'uha fi imra'atik. Loma da mutum zai sa a bakin matarsa, Allah zai ba shi lada akai.
Haka loma da za ka kawo gidanka, abinci da za ka kawo gidanka ɗanka ya ci, Allah zai baka lada. Don haka iyaye, kamar yadda ake cewa Allah ya wajabta musu kula da 'ya'yansu ta ɓangaren tufatar da su da ciyar da su, ta ɓangare guda kuma ana tunatar da su cewa bayan kasancewan abin wajibi a kansu, to yana daga cikin manya-manyan ibadu ta yadda in suka yi ihtisabi, suka yi don Allah, Allah zai ba su lada. Malamai suka ce hatta luqma tad'uha fi fimra'atik, ka ɗauki loma ka sa a bakin matarka yana da ma'ana biyu, wato ka kawo wannan abin gida, ka je ka nemo ka kawo ta yadda za ta iya ɗauka ta sa a baki, ko kuma ka ɗauka ɗin ka sa a bakinta. Wannan kuma yana daga cikin soyayya mai kyau da abubuwan da ake so miji ya rinka yi tsakaninsa da matarsa, wadda zai gwaɓaɓa alaƙarsu da soyayyarsu da begen juna da son juna, wadda ana son haka ɗin. Jinsi na biyu na haƙƙin 'ya'ya akan iyaye su ne a tarbiyyar diniya, wato ɓangaren tarbiyya irin ta addini wa yara. Wannan shi ma wajibi ne akan iyaye. Fa'alul walidaini ta'limuhum alquran, su karantar da su alqur'ani, wal ilm, su karantar da su ilimi, wal kitaba, ya zama yara suna iya rubutu, suna iya karatu. Duk wajibi ne akan iyaye su koya musu wani wata wabi zalik wa tarbiyatu akhlaqihim, haka kuma su tarbiyantar da halayyansu, bi kaffihim anil mafasidi kulliha. Yaro in kaga yana ƙarya, kai ƙoƙarin hana shi ƙarya. In kaga yaro yana ƙoƙarin ɗauke ɗauke da sace sace, ka hana shi. Yaro in ya kai shekara 10, kai ƙoƙarin ka raba wajen kwanciyar yara maza da yara mata don kar su tashi da munanan halayya da munanan ɗabi'a, ya zama yaro yana abin ɗin jikin yar uwarsa yarinya mace. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi umarni cewa a umarce su su yi sallah suna shekara 7, ya ce kuma in sun kai 10 za a iya dukan su, sai ya ce kuma in sun kai 10 a rabe wajen kwanciya tsakanin wato su yara ɗin kenan. Wa hathihim alal fara'id, sannan a rinka kwadaitar da yara kan aikata farilla, a je masallaci da su in azumi ya zo, duk da cewa yaro yana yaro, a yi ƙoƙarin koya masa ya yi azumi tare da mutane don ya koya. Wa bitamamil amrain, wato abin da zai gyara bodin yara, jikinsu, ciyar da su, tufatar da su, da kuma tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini. Idan abubuwa guda biyun nan suka samu, yarbahul abdu auladahu, mutum a nan ne zai ribaci yaransa, yara sun taso nagari. Wa bi taqsirihi bi tarbiyyar diniya, idan kuma mutum yayi sakaci wajen tarbiyyantar da yara tarbiyya ta addini, ya khsaru auladahu khusranan mubinan, zai asaran su, da za su tashi yaran banza. Da haifuwan yaron banza kuma, kamar yadda suke cewa, gwanda barinsa, gwanda a rasa shi, gwanda babu shi, akan ya zo ya zama dalilin batan iyayensa ko kuma shi ya zama ya bata, gwanda da ba a yi shi ba. Fal auladu kama annahum mas'uluna an alqiyam bi birril walidai, ana cewa yara su yi mai tarbiyya wa iyaye, su yi biyayya wa iyaye, to haka kuma yara wato su ba da haƙƙin iyaye, su yi biyayya wa iyaye. Kadhalika qablahumul abawani mas'ulani an islahi auladihima, su ma Allah zai tambaye su kan yaya aka yi yaran su ba su zama salihai ba. Don haka kowa ya iya kokarinsa wajen tarbiyya. Idan mutum ya iya kokarinsa, daga ƙarshe yaron ya zama bacecce, sai ya zama mutum ba shi da abin zai zama kamar Annabi Nuhu kenan lokacin da ɗansa ya ƙi imani da shi. Kaga bayan ya iya ƙoƙarinsa, sai ya zama shi ba abin ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, zaka iya kare shi ne daga fadawa wuta ta hanyar tarbiyya mai kyau. Wa zalika bil qiyami bil asbab allati taqihim annar, duk sababin da zai hana shi aukawa cikin wuta, wadda shine tarbiyya mai kyau, ana neman iyaye su tsayu wajen aikata wannan. Wal mulahazati at-tamma wa adami ihmalihim, kar a bar su kara zube, kar a bar yara su rayu kara zube. Wa man ahmalahum, duk wanda kuma ya bar su kara zube, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa sai kansa. Idza fatahu thawab, na farko ya rasa sakamako a wajen Allah, wastahaqqa bi tarki ma yajibu alaihi al-iqab, sa'annan ya bar abin da ya wajaba a kansa na tarbiyan su, Allah ya fora shi, to kar ya zargi kowa sai kansa. A taƙaice, haƙoƙin iyaye akan 'ya'ya wajibi ne, haka kuma haƙoƙin 'ya'ya akan iyaye wajibi ne. Dole iyaye su san waɗannan ɗin don su aikata haka, kuma dole yara su ma su san haƙƙin iyayensu don su ba wa iyayensu haƙoƙin nasu. Kamar yadda na ce, Wannan shine ƙarshen darasinmu. Mun yi bayanin abubuwa na aƙida da kuma abubuwa na ibada a matsayin kaso na biyu kenan, da kuma ɓangarorin mu'amaloli kaso na uku, da kuma ɓangare na ƙarshe, wato haƙƙoƙin da bai halatta musulmi ya jahilce su ba. Muna fatan kamar yadda Allah ya taimake mu wajen gamawa, muna fatan gama wannan darasin, muna fatan Allah ji tausayin mu ya karɓa mana kuma ya amfanar da 'yan uwana musulmai da wannan darasi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.